Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta, ka kamu da son ta, amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake budurwar taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in har kana so ka karkato da hankalinta kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. In dai ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske, sai dai in saurayi ba ka yi shi ba. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son wannan budurwar taka, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka sai ya zam tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma amma sai ta ƙi kula ka. To kai kuma kana son ta, ka kamu da son ta, ka rasa yadda za ka yi. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka, saboda ka janyo hankalinta kanka, saboda ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, saboda ka karkato da hankalinta kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Budurwar taka za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. Sai dai in saurayi ba ka yi shi ba, amma in dai ka yi wannan sirrin mallakar akan budurwarka, to za ka janyo hankalinta kanka, za ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, za ka karkato da hankalinta kanka. In dai ka yi wannan sirrin, to za ta so ka fiye da kowane namiji in sha Allahu. Son ka da ƙaunarka zai shiga cikin zuciyarta in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka mallake budurwarka. To shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Dukkan bayan sallan farilla ake yin sa. Yauwa, da an yi assalatu sai ka taho masallaci, da an kira azahar sai ka taho masallaci, da an kira la'asar sai ka taho masallaci, da an kira isha'i sai ka taho masallaci. Shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i.
Wato idan an yi assalatu, idan ka zo masallaci an yi sallah da kai cikin jam'i, to za ka yi, in an yi sallama an yi sallah da kai cikin jam'i, to sai ka yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa alqaitu alaika mahabbatan minni." Da niyyar Allah budurwata wance, Allah ka mallaka min ita, Allah ka janyo hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni, Allah ka karkato da hankalinta kaina, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata, Allah ka mallaka min ita, Allah ka sa ta so ni sosai ya Allah. To za ka yi wuridin wa alqaitu alaika mahabbatan minni ɗin 1700. Yauwa dukkan bayan sallan farilla da asuba 1700, da azahar 1700, da la'asar 1700, da magariba 1700, da isha 1700. To ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla kuma mutum zai zo ya yi sallah ne a cikin jam'i. Yauwa sai mutum ya a cikin jam'i, to ana yin sa ne tsawon kwana 7. Yauwa ana yin sa ne tsawon kwana 7. A rana ta takwas kuma za ka samu fararen kaji guda uku manya sai ka yanka, sai ka saka, sai ka yi sadaka, sai ka gasa, sai ka sadakar wa almajirai. To wannan sirri in dai ka yi shi kamar yadda muka faɗa ma, to za ka ga yadda budurwarka za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna. Za ka ga yadda za ka shiga ranta in sha Allahu ta'ala. In Allah ya taimake mu, bisalam.